Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi saɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai, kuma a cikin shirin nan muna tare da Barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Kwamar Bello Basi Fage. Kwamar, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To alhamdulillah, a cikin wannan shiri masu sauraro, kamar yadda kuka ji ga bakin namu, bari mu shiga cikin shirin kai tsaye cikin yardar Allah, wanda za mu fara da wani korafi. Akwai wata zungurere wasiƙa da aka rubuto daga wato wata ƙungiya ta Tukuntawa B bayan gidan rediyo a ƙaramar hukumar Birni da kewaye. Su rubuto wani korafi mai nauyi dangane da wasu mutane da suke suna ƙona musu tayoyi a cikin unguwa saboda kawai suna so su cire waya ta cikin wannan taya. Wannan takardar korafi ta biyo ne ta hannun Kwamar Bello Basi Fage. Kwamar, ina ga tunda ka karanta takardar gaba ɗaya, za mu so mu ji a korafin yake.
Wato Muzammil, abin ya bani mamaki matuƙa gaya a daidai lokacin da dattijan nan suka zo min da wannan bayani, kuma na bibiyi bayan su na tabbata da abin da suke korafi akan shi yana faruwa. Wato tayoyi ne na manyan motoci ake ƙonawa a wannan tsohon gidan rediyon, wanda duk mutumin da ya tunkari wajen a daidai lokacin nan zai ga cewa baƙin hayaƙi ne yake tashi, kuma gidajen da suke makokantaka da wannan yana shigan musu ya ɓata musu gida. Kuma a ciki a dattijan da suka kama korafi akwai ɗaya yarsa ma tana fama da asma. To kaga irin wannan abin da ya faru, suka rasa yadda za su yi, farko suka fara zuwa wajen yan bijilanti. Aka zo dai suke zargin dagacin unguwar shine ya ɗaure wasu waɗannan matasan gindi, bayan yan bijilanti sun yi yunkurin hanawa ya nuna musu su ci gaba. Daga baya Muzammil suka dawo suka rubuta wa ma'aikatar muhalli ta jihar Kano korafi. Ma'aikatar muhalli ta turo wata ma'aikaciyarsu ta duba ta tabbatar abin yana faruwa har ta hotuna, sannan ta rubuta wa DPO na Sharaɗa akan cewa ya ba su enforcement a dakatar da wannan abu. Ba a yi komai a nan ba. Daga baya ma'aikatan muhalli ita ce ta tafi kotu, kuma kotu ta ba da injection a dakatar, wanda ba a dakatar ba. Ka gane ko? To ni abin da ya ban mamaki Muzammil, wato in har za mu kai gabar da wani dan yana sana'a ta neman kuɗi ya cutar da al'umma, wanda cutar wannan za ta iya janyo asarar rayuka a garin da ake da gwamnati, kuma babu abin da ya biyo baya a kai, to ai an shiga masifa. Kuma ana neman rayuwa ta zama jungle, rayuwa ta kasance Muzammil duk abin da aka maka babu inda za ka je ka kai korafi, sai dai daga ƙarshe ka ɗauki mataki a hannunka. Da wannan gaban ne na ga cewa ma'aikatar environment kamata ya ta amfani da gwamnatin Kano kai tsaye, tunda gwamnati ce, kuma filin nan na gwamnati ne. Duk abin da za a cutar da al'umma don biyan buƙatar wani ya saba wa da doka. Kuma wannan ai ba ma civil case ba ne, it's purely criminal, it's purely criminal. Ga barista na public disturbance ne. Saboda haka hukumar 'yan sanda ita ce ya kamata ta fara ɗaukan tsatsauran mataki akai. Kuma na tabbata ni a sanin da ne wa DPO na Sharaɗa, wanda ban na tabbata a lokacin da abin ya faru, tunda an ɗaukan baya ba Abdul ba ne, DPO na Sharaɗa ne yanzu, na san shi jajirtacce ne, tsayayye ne, mutumina ne. Kuma ya kamata wannan korafin idan bai san shi ba a baya ya bibiye shi. Idan rayuwa ta kasance mara ƙarfi Muzammil, kawai dan wani mutum yana ɗaurewa waɗansu gindi za su zo su cutar da al'umma ba abin da zai faru, to ina tabbatar maka an kai gabar da ana ƙoƙarin a shiga anaki, wato rayuwa ta dabbobi. In ka ga dattijan da kunya a ce wai waɗannan mutanen suna korafin ana zaluntar su ba inda za su je su kai ƙara. Da wannan gabar nake kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, dan girman Allah, dan girman Allah ya fahimta wannan nauyi ne a kansa, nauyi ne a kansa, tunda filin nan na gwamnati ne kuma al'ummarsa ake zalunta, ya kamata ya shiga wannan al'amari. Wannan abun yana gaban kotu, kuma kotu ta ba da injection ba komai akai ba. To kaga that is mean akwai raini ga kotu. Gaskiya wannan abun ya kamata duk mai hannu a ciki ya gaggawa janye hannun shi, dan ba za mu zuba ido akan wannan abun ya ci gaba da faruwa ba. Kuma na tabbata mai girma gwamna in ya ji wannan korafin shi karan kansa ba zai bar wannan abun ya wuce ba, saboda ba daidai ba ne. Kuma DPO na Sharaɗa ne yanzu na tabbata zai ɗauki mataki akai, kuma zan sa su za su rubuta takarda, za mu bibiyi takardarsa har zuwa ofis ɗin IG akan wannan abun Muzammil, duk inda za ta ji, saboda babu yadda dalilin da zai sa wani dan ya biya buƙata. Kowa ya san air pollution ne wannan, zai iya cutar da kowa. Kuma still koran shekaran jiya na je na gani, zaka ga cewa ai dabbanci ne ma wannan abun yana faruwa a cikin al'umma, wai a ce akwai wani mutum da yake daure wai saboda sana'arsa shi ya bata, wai zai cire waya, ya bata wa al'umma gidajensu, ya cutar da waɗanda suke.
Kuma saboda sana'arsa shi wai zai cire waya ko
Ai wannan abu ne ma wanda ka gani a al'ummar da ta san me take ma, ba dalilin da zai sa ma a bar wannan abu. Gwamnatin Kano a yanayin yadda take yaƙi da kurɓacewar muhalli, ana shuke-shuken bishiyoyi, to irin wannan abun abu ne wanda bai kamata a bar shi ba, a taka masa birki. Ita kadai ya kamata ta rungumi wannan abun, sannan hukumar 'yan sanda ma ta yi aikinta, saboda ita kanta daga ma'aikatar environment sai da suka ƙara rubutawa wata Bilkisu ma'aikaciyarsu ta ƙara rubutawa DPO na Sharaɗa. To yanzu alhamdulillah na san DPO na Sharaɗa na yanzu an sake dawowa da Abdul, na san jajirtacce ne, zai yi wani abu akai wannan abun. A taimaki al'umma, a dakatar da wannan abun, shine aiki na hankali, shine daidai. Kuma na tabbata.
Tabbata masarautar jihar Kano ba za ta bar wannan abun ba, saboda wanda ake zargin yana ɗaure musu gindi yana da alaka da masarauta. To kaga abin ya shafe ta kai tsaye. Kuma na tabbata mai martaba sarkin Kano shi karan kansa ba zai bar wannan abin ya ci gaba da tafiya a haka ba. A ce al'umma tana kuka don biyar buƙatar waɗansu mutane kalilan, a cutar da al'umma kuma a zuba ido, ba inda mutum zai je ya kai ƙara, kotu ta ba da injection a kibi. Haba Muzammil, haba Muzammil, ai bai kamata wannan abin yana faruwa a Kano.
To bara mu ji barista, bayan wannan shawarwari da shi kwamar ya bayar, taya ce wani mutum yake zuwa yana ƙonawa a Tukuntawa B bayan gidan rediyo.
Kawai mutane ne.
Eh, yana zuwa yana ƙona dan kawai ya ciri waya a jikin tayar. Kuma wato masu asma, masu cututtukan numfashi za su iya mutuwa ma saboda irin wannan abu. Sun kai ƙara, sun rubuta DPO, sun har kotu ma ta ba da injunction, ta ba da umarni a dakata, amma mutanen ba su dakata ba. Menene shawara ta gaba ta fuskar doka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wato idan muka yi la'akari da shi abin da ya shafi irin wannan ƙone-ƙone na tayoyi, na gawayi da makamancin haka, to shine wanda abubuwan da suke haifar da environmental pollution, ka gane ko, kuma ike kawo wannan ɗumamar yanayi, wanda kaga a inda masana suke cewa duk wannan jirkitar weather yana da alaƙa ta ƙud da ƙud ta wannan hayaƙin da ake ƙonawa ike tashi sama. Ka fuskanta ko? Ƙasashen da suka ci gaba zaka ga har ƙoƙari suke su ba wa mutane encouragement ɗin a koma tafiya ƙasa dan kada a hau babur da mota. Ya zamanto kaga irin ƙasashen da suka ci gaba ba ma sa hawa motar da ta fara hayaƙi, amma hayaƙin da ma ba a gani so ake a ƙauracewa abin da zai haifar da shi. Yanzu kuma a samu wasu mutane a cikin al'umma su zo suna wannan abubuwan, abin takaici ne. Kuma idan ka kalla irin wannan abin, shi ake kira a shari'ance da suna public nuisance, ka gane ko, wani abu da zai cutar da ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, gabaki ɗayan al'umma, wanda zaka ga a shari'a ta law of tort tana mu'amala ne da abin da ya shafi alaƙar ba daidai ba da mutum ya yi wa ɗan uwansa mutum, wanda hakan bai haɗo da aikata laifi ba. Amma a abin da ya shafi public nuisance, sai doka take ganin wannan abin laifi ne da ya shafi gabaki ɗayan al'umma, wanda ma kwamishinan shari'a ko attorney general in na federation ne shi ya kamata ya ɗauki gabarar yaƙar wannan abin. Nuisance, abin da zai cuce ka, ya cuce ni, ya cuci maƙotan wajen, ya cuci masu wucewa, ya cuci duk wanda ya abin nan. Ka san masu ilimin yanayi abin ma da suke cewa irin wannan birkicewar weather, ka gane ko, yana da alaƙa ta ƙud da ƙud da wannan ɗumamar yanayi da ake samu. Zaka ga al misali wani sa'in sai ka ga ana samun overlapping tsakanin damuna Da sanyi ha kawai.
da sanyi. Ana sanyi sai ga an yi damuna.
Eh, ana ruwan sama, ruwa ya ɗauki, ka gane ko, jama'a sun ba da cewa ruwa ya tafi, Sai ya dawo.
sai ya dawo.
Lokacin da ake expecting ɗin ruwa, ruwa ya ƙi saukowa.
Kamar yanzu.
Eh, za ka dinga gani masana abin da ya shafi harkan muhalli duk suna faɗakar da wannan abubuwa, wanda kuma al'umma kullum suna jin waɗannan abubuwan a kafafen yaɗa labarai. Ka fuskanta ko? To irin wannan abin ai abin da zai cutar da al'umma, ita gwamnati da masu ruwa da tsaki ba ma sai an kira wasu an gaya
Su yanzu wayannan al'ummar Tukunta B bayan gidan rediyo, me ya kamata su yi a dokance?
To ni abin da ya kamata su yi, ka fuskanta ko, idan sun jarraba ta hukuma abin ya ƙi yiwuwa, su tafi kotu su shigar da ƙara, ka gane ko, tun da al'ummar da suke rayuwa sun san wane da wane da wane su suke wannan abin da yake cutar da su.
Kai tsaye?
To Barista, wai an kai gabar da yanzu hukuma akwai abubuwan da yake fin ƙarfin ta? Ai an lalace kenan.
To kaga idan kuma comrade an je kotu, kotu ta ba da oda sun kibi, waɗanda suka kai ƙara, waɗanda suka san su suke da ruwa da tsaki da masu kuma ɗaure musu gindi, akwai wani abu da doka ta tanada da ake ce masa contempt proceeding, cewa mutumin da kotu ta ce yi yaƙi, to akwai matakai da za a bi, ka gane ko, a bashi form 48 da form 49. Idan ya ci gaba da bijirewa wannan umarnin kotu, ita kotu ta san inda za ta kakaba shi a kurkuku, wanda kuma abun nan zai kai har ɗauri na wajen wata 6. To saboda haka al'umma wani sa'in su da kansu da kansu ya kamata su sama wa kansu mafita.
Yanzu dai su nemi lauya ya tsara musu wayannan abubuwan da ka faɗa.
Su je su kai ƙara gaban shari'a.
Kuma ba ma iya nan ba, bayan ƙara akwai takardu da za mu tura. Kuma lauyoyin ma za mu yi ƙoƙari mu samu jajirtattu waɗanda muke amfani da su a shari'o'in mu. Wannan abin duk mai hankali ya kamata ya ja girmansa, ya ja mutuncinsa. Ba za mu zuba ido wannan Abin yana ci gaba da faruwa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kaga ana rashin daidai, mafi ƙarancin abin da zaka yi shine ka ki a zuciyarka. To insha Allah za mu yi duk abin da za mu yi, ba za a kai gabar da za mu ki a zuciyarmu ba.
Masha Allah. Mu kuma a nan shirin ɗaurin ɓoye yana kira ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar yadda a 'yan kwanakin nan ya ba da umarni an daina shigo da kayan gwangwan daga jihohin gabas ta Najeriya, an daina shigo da su jihar Kano su da matsalar tsaro. To ya kamata a kalli batun kone-kone da ake a jihar Kano, kona taya, kona bishiya. Mai girma gwamna, a cikin unguwanni, ya kamata mai girma gwamna da ma'aikatan da suka shafi wannan abin, idan suna jin mu, a duba al'umma a san me za a yi akan wannan. Allah ya taimaka, amin summa amin. Kwamar Bello Basi Fage, bari mu fara da kai. A cikin satin nan jihar Zamfara ana ta abin da ake cewa jubilation, ana ta celebration, ana munna, ana ta jin daɗi, an fito kan titi ana ta munna. Me ya jawo wannan murnar? Wasu matasa ne 'yan sa kai da ake cewa volunteer security personnel, matasa 'yan sa kai da suka ɗau aniyar kare al'umma da tallafin rundunar tsaro ta DSS, aka shiga daji aka kashe shahararren ɗan ta'addan nan ɗan Bakwalo. A ranar an kashe mutanensa sun kai mutum 173. An yi murna akan wannan. Comrade, an sha faɗa cewa an kasa kashe irin waɗannan mutane, to gashi an samu nasara, an kashe ɗan Bakwalo, kuma an ce shine ma a sama da Turji yake, Bello Turji.
Wato Muzammil, ka san a lokuta da dama muna kiran al'umma cewa wajibi ne su tsaya. Kai ne mutum na farko da ya kamata ka fara karewa kanka mutunci, musamman in ka tsinci kanka a ƙasa irin ta wacce hukuma bata damu da bawa ɗanta kariya ba. Idan irin wannan dabbancin yana faruwa, wani mutum kawai ya je ɗauko bindiga ya zo ƙauyuka ya sa musu haraji su biya, ya zo ya feshe wanda zai feshe, ya kashe kowa, ya je ya zuba masa ido. Kan shiga musifa. Kar ka manta gwamnoni da yawa a ƙasar nan, saboda ƙasar nan ta kai magaryar tikewa wajen lalacewa, gwamna ne zaka je na cewa mutane fa su nemi makami su kare kansu, saboda ƙasar ta lalace, babu tartibin shugabanci, babu shugaba wanda yake ansa sunansa commander in chief of the armed forces of ƙasar. Ka gane ko? In har yanzu idan ka kalli wannan jihar ta Zamfara, idan ka kalli wannan axis din tun daga Funtuwa abin da ya kai Zamfara, ka gane ko, ya sake kewayowa ya biyo ta Katsina, ya yi hanyar wajen Niger da sauransu, zaka ga wannan dajikan kashi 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 kashi, kowanne akwai wani dan tasha da yake da shi. Shi wannan Kacalla Yalo Dan Bakwalo da ake magana, Eh, shine Kacalla Yalo Dan Bakwalo.
To shi ne Kacalla?
Ai cousin ne, cousin brother ne na Bello Turji. Kusan ana magana, idan ana maganar tsantsar dabbanci da rashin mutunci ma yafi Bello Turji.
Ya ce mai gidansa.
Bello Turji ana amfani da shi ne kawai wajen bayani saboda yana da kaifi na harshe a wajensu. Ka san jahili ne ma zai ɗauka Turji yana da kaifin harshe. To a wajensu dandazo na jahilai waɗanda ba san me suke ba, to sai suke ganin Bello Turji kamar shi ne yafi kowa kaifin harshe da zai bayani a fahimta. Shi yasa yake fitowa kafafen yaɗa labarai domin ya yi bayani. Kuma idan za a tattauna da gidajen rediyo, ka san yanzu lalacewa ƙasar nan ta kai wai wanda aikin shi kashe mutane da kama mutane ya saida su, wai shi ne ake hira da shi.
Wane ne aka hira da shi a rediyo?
An hira da Bello Turji mana, har su da Kacalla Yalo Dan Bakwalo ɗin, ba a rediyo ba, a wani gidan TV ne da sauransu. Ina da bidiyo ɗin ma, in kana so zan kama maka ka gani.
Kuma gidan tibin yardajje ne wanda gwamnati ta san da shi?
Sai ma kuwa, in ma kana so sai in gaya ma sunan ɗan jaridar, sunan ɗan jaridar da ya tattauna da su, Abdulaziz ne ya tattauna da su.
Adamu
Ka gane ko? Wato ka gane.
Amma a baya ne ai.
Ko ma menene, dokar Najeriya ta lalace ne ai, da ta bayan da ta yanzu duk ɗaya ne, Muzammil. Ka gane ko? Wato su wannan ƙauyen Kuriya da ake cewa inda abin yake faruwa ko kuma inda abin ya kasance, wani ƙauye ne a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Shinkafi. To sai aka samu 'yan sa kai waɗanda suke jajirtattu tare da haɗin goyon bayan da haɗin gwiwa ko kuma da goyon bayan hukumar tsaro ta farin kaya. Duk da kasancewar hukumar tsaro ta farin kaya bata ce komai ba har yanzu, amma su waɗanda suka yi aikin suna nuna cewa ta taimaka musu matuƙa gaya wajen samun wannan gagarumar nasara. Shi yasa kaga ina magana cewa idan ana magana ɓangarori na tsaro a Najeriya ko kuma hukumomi, a kullum zaka ga ina yaba wa hukumar tsaro ta farin kaya.
Ka ce DSS su ne na ɗaya.
Ai so ai ba su da sa'a, Muzammil, ba su da sa'a. Aikin su dai, in kana maganar aikin su daidai gwargwado wajen samar da tsaro wanda ake da buƙata na ƙarƙashin ƙasa a ƙasar nan, suna yi. Kwanakin baya ko kuma satin da ya wuce muka tattauna bayanai da suke badawa akan hare-hare da za a kai a baya wanda Action Agency suke ajiyewa ba su komai a kai ba. Kai ka san kashe Kacalla Dan Bakwalo, babu wani bayani da zai taimaka wannan abin ya faru. Dan sa kai kawai ba zai iya zuwa ya wannan abin ba, dole sai da taimako na irin wannan hukumomin. Wato Muzammil, operation din ba bai fa tsaya iya Kacalla Yalo ba, sai da aka kashe 'yan ta'adda guda 173 A ranar, waɗanda ma yake reported cases kenan, wanda idan ka bibi non reported cases zaka bincike an kashe su yafi 200.
A ranar. Inda aka bi rahotannin da ba a fitar ba ta ƙarƙashin ƙasa, za a iya ganowa sun faru.
Ba a taɓa musu ɓanna a tarihi irin wannan ɓannan ba. Abu ne wanda al'umma sun haɗa kai kuma sun yi abin da ya kamata, kuma muna sa ran duk inda wannan ta'addancin yake faruwa, al'umma ta haɗa kai ta yi maganin abinta. Daman amfanin hukuma a ƙasa shine ya kasance.
Tana ba wa al'umma kariya. Babban abin da hukuma ya kamata ta kare wa al'umma shine rayuka da dukiyar al'umma. To in ta gaza, haƙƙin ya dawo kan al'umma. Al'umma su kare kansu kamar yadda gwamnonin jihar suke faɗa cewa al'umma su kare kansu. In ka kalli yadda aka yi wannan abin, Muzammil, zaka ga gagarumin nasara ce wacce ba a taɓa yin ta ba. Kuma waɗannan da kake gani, ai na sha faɗa, ba su fi ƙarfin hukuma ba. A cikin sati guda idan hukuma tana son ta ga bayan su, Muzammil, wallahi ba za su ƙara sati ɗaya ba. Zuba musu ido ake suke cin karensu babu babbaka sakamakon suna da ɗaurin gindi a wajen waɗansu manya-manyan jami'an gwamnati. Ai kamar na daɗe da gaya maka cewa babu wani ɗan tasha a Najeriya wanda yake iya shegensa ya lalatarsa kaga an ƙyale shi an zuba masa ido. In ka bibiya da kyau, yana da ubangida a cikin gwamnati.
Akwai wani mara ubangidan da ya fito bai nisa ba aka share shi da zaka kafa hujja da ita?
Ah, to ai ka gaya min wanda bai da ubangidan. Duk su wannan shi su Bellan da sauransu, su Halilu su Buba, akwai wanda bai da ubangida?
Su ya iyayen gidan nan?
Har Hilux ake siya musu, suna cikin gwamnati waɗanda suke siya musu motoci da tsofaffin gwamnoni. Ai mun faɗa a ɗaura koyi. Ana siya musu Hilux, sai kai kwanan nan ma akwai 'yan ta'addar da ake magana har gidaje an siya musu, Turjin yana ciki.
An sai mai gida.
An siya musu gida. Ka gane ko? Shi yasa nake gaya ma za mu zo mu faɗe su a teburin nan lokaci dai. Ka gane ko? Shi yasa nake gaya ma ita lalata da kake gani, in dai kaga an zuba mutum ido yana yin ta a cikin ƙasa, to gwamnati ce ta ga dama. Amma babu wani mutum ko da mai ilimi ne, mai ilimi wanda yake da ilimi na tsaro, da ilimi na tattara bayani, da ilimi na kisisina da kissa tsaro, yadda zai iya aikata laifi hukuma bata sani ba, ko shi bai isa ya aikata laifi ba tare da gwamnati ta sani ba in tana so a sani. Ballantana waɗanda in ana magana jahilci sun kai ƙololuwa, sun kai ƙololuwa wajen jahilci. Kai yanzu abun kunya, wai Turji idan yana live a bidiyo ɗinsa, wai zaka ga ana magana salamu alaikum kaza kaza. Haba da Allah, a Najeriya wannan abun yana faruwa, Muzammil? Ai raini ne, ai raini ne ga jami'an tsaron mu a ce muna da jami'an tsaro dandazo a ƙasar nan, tun daga kan na 'yan sanda, SSS, DSS, SIB, Migration, Custom, Land Army, Air, sannan da Civil Defense da sauransu. Kuma ko ina a kowace ward a ƙasar nan, a kowace local government, a kowace jiha, a kowace gunduma ta ƙasar nan akwai wakilci na gwamnati. Wannan abin yana faruwa. Wannan abin ya kamata ya zo ƙarshe. In bai zo ƙarshe ba, muna kira ga jihar Niger, muna kira ga jihar Katsina, muna kira ga duk inda wannan abin yake faruwa, al'umma su tashi su tsayayya, sannan gwamnatocinsu su taimaka musu, tunda gwamnatin tarayya ta gaza, ta kasa. Abin yana nema ya zama tamkar kasuwanci, Muzammil. Yanzu abin da zai baka dariya, Muzammil, wai ga baki ɗaya ƙauyen dan celebration ake, ana munna, ana alfahari, ana jin daɗi.
An kashe ɗan Bokolo.
An kashe shi. Kuma ɗan Bokolo ɗin nan fa, akwai bidiyon da na gaya ma Bello Turji yayi, ai kamar hadda shi ma sosai, hadda shi Bello Turji yana ai jiyo a ganka, jiyo a ganka, wannan shine ka challa elo ɗan Bokolo.
To.
Duka ba wani boyo, Muzammil, akwai raini. Ya kamata hukumominmu na Najeriya su gane cewa irin waɗannan abubuwan suna zubarwa da ƙasa mutunci, kuma duk duniya babu inda ake irin wannan sai Najeriya. Duk inda ake ta'addanci, ana ta'addanci a ƙasashe da dama, ana yi a Niger, ana yi a Burkina Faso, ana yi a wurare da dama, amma ba a yin shi tsirara a buɗe irin yadda ake yin sa a Najeriya. Jami'an tsaro a ɗaure musu gindi su yi aikin su, shine magana ta gaskiya. Duk wani ɗan siyasa wanda yake da alaka da mutanen nan, gwamnati ta san shi, ta hukunta shi. In ba za ta hukunta shi ba, to yana nuna cewa da sa hannunta da yadda ta irin waɗannan abubuwan suke faruwa. Yanzu ka kalli Adamu Ado Aleru. Ado Aleru fa wairan nan zaka gan shi kwanakin baya na gani ga shi ga sojoji ga 'yan sanda, wai ana zaman sulhu da shi. Mutumin da hukumar 'yan sanda ta saka naira miliyan 5 a kawo mata shi a raye ko a kashe.
Gashi ya zo kuma.
Gashi ya zo, gashi ga sojoji ga 'yan sanda ana tattaunawa da shi.
Kuma ko ta janye wannan
Wani irin to waɗanda ya kashe a banza, ya kashe rayukansa a banza. Ana magana a lokaci ɗaya ya kashe sama da rai 100 a lokacin da ake neman sa ruwa a jallo.
To kuma sulhun ya yiwu?
Sau nawa ake sulhu da shi? Ai farkon zuwan gwamnatin nan an yi sulhu da Adamu Aliero, ina da bidiyon.
Eh.
Wannan kuma kwanan nan aka zo aka sake yin wani abu. Wani irin ƙasa ce wannan, Muzammil? Ya kamata gwamnati ta gane tsaron ƙasa shine gwamnati. Idan har wani ɗan tasha zai ware wani ɓangare na ƙasa ya ce nashi ne, ya saka haraji abin da yake so, to yana nuna cewa Najeriya akwai shugabannin ƙasa da yawa kenan, ba ɗaya ba ne. Ko da ba za su kare ƙasar dan Allah ba, ya kamata su kare ta dan kujerarsu. Tunda a yanzu zaka iya cewa ai muna da shugabannin ƙasashe da dama, muna da ɗan irin su ɗan ƙarami, muna da irin su Turji.
A ba in ka faɗi wannan ai ka saba ka'ida. Mutumin da ba zaɓarsa aka yi ba a cewa akwai shugaban ƙasa.
Yanki fa gare su fa, yanki gare su suna
To suna da wata gunduma da suke ta'addanci a gurin.
Shine ka gane ba suke ta aika gane ƙasar tasu ce, ɓangaren nasu ne. Duk wani ɗan ta'adda da kake gani ana a ƙasar nan an san inda yake, ba wanda ba a san inda yake ba, ba wanda ba a san shi yasa ba. Yanzu ba saboda raini gunduma gunduma gare su musamman. Noma sai sun so zaka yi. Turji har buga ƙirji yake yana cewa ba za a yi noma ba, kuma a live a TikTok ko a wani waje. Zagin ɗan siyasa zaka yi, ka gaya masa magana wacce bai so ba ko wani abu, za a yi tracing ɗinka a duk inda kake a kama ka.
Tumur masaka.
To ka gani, to kaga in har gwamnati ta san za ta iya maganin su ta ƙyale su suke irin waɗannan abun, ta me ba za ka ce ƙasar su bace? Abin nan bai fi ƙarfin gwamnati ba. Kar ka manta shugaban Boko Haram na farko Muhammad Yusuf, oda ta gaske wacce take babu ƙarya da san rai a cikin ta Yar'Adua ya ba da kafin ya dawo daga Brazil. Naga lokacin da ya ba da oda, lokacin zai tafi Brazil, kafin ya dawo daga Brazil sojoji suka kama shi. Ka kalli ƙarfin makamai da ƙarfin iko na Boko Haram, ba za ka kwatanta shi da waɗannan gidadawan 'yan dajin ba. Amma duka duka a cikin sati 2 aka kama shi bayan shugaban ƙasa ya ba da umarni. Karyewar gudanarwa na mulki a Najeriya ya samo asali ne tun daga kan mulkin Buhari. Ya kasance gwamnati babu ruwanta da abin da ya shafi rayuwar al'umma. Kusan ƙasar zaka iya cewa shugabanci baya taka rawar shugabanci, wanda wannan gwamnatin da ta zo sai ta ɗora kai tsaye daga inda ya tsaya. Irin waɗannan abubuwan ya kamata mu gane su ne ƙasa. Idan aka ba su suka ci gaba da faruwa kuma ya kasance mutane su ne za su ba wa kansu kariya, to yana nuna cewa ƙasa babu ita. Dama menene yake nuna cewa akwai bambanci tsakanin shugaba da kuma normal mutum wanda ba shugaba ba? Ai authority, power da kuma umarni. To muna buƙatar umarni daga bakin shugaban ƙasa, concrete umarni, a ce a cikin sati ɗaya duk waɗannan 'yan kwaltar da aka musu a kashe su.
Allah ya kyauta. A daidai lokacin da kwamar yake wannan bayanai, barista, na ga shi Bello Turji ma ya zo yana neman sulhu, yana maganar cewa a zo a zo na a yi maslaha. A daidai lokacin da aka kashe dan uwansa da mutanen su sun kai 173. Barista, ya ka kalli wannan rahoto na nasara da aka samu, al'ummar Zamfara suke murna an kashe dan Bakwalo da ya addabi wannan yanki?
To alhamdulillahi, wannan nasara ce ga gabaki ɗayan al'ummar musulmi da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ba wai mutanen Zamfara ba ne kaɗai suka yi nasara. A ta'addancin wannan bawan Allah a za ka ga ba inda bai karanya a Najeriya ba. Idan ka kalli jaridar Daily Trust ta 1 ga watan Julai ɗin nan, abin da ta rawaito cewa shi wannan ɗan Bakwalo shi ne ya kitsa kuma ya tsara ya aiwatar da maƙarƙashiyar kama sarkin Gobir.
To.
Kuma suka kashe shi.
Sarkin Gobir.
Sarkin Gobir. Sannan kuma again a ita jaridar Daily Trust, ka gane ko, ita kuma ta 2 ga watan wannan Julai ɗin, ita ma ta sake rawaitowa, ka gane, cewa akwai hari da aka kai a shekara ta 2021 a wani gari da ake ce masa Sabon Birni, inda aka tare wasu matafiya suna cikin motocinsu na haya, aka ƙona mutum 30 har lahira.
Mutum 30.
Eh, ka gane ko, aka ƙona su da ransu. Shi wannan ɗan Bakwalo shi ya kitsa kuma shi ya aiwatar da wannan attack ɗin. Sannan ranar 25 ga watan April na shekara ta 2022 akwai tattaunawa ta zaman lafiya da wannan dai Turji da ike kira yanzu a zo a yi sulhu. To a wancan lokacin ya taɓa yin ƙoƙarin a zo a zauna masa su su ajiye makamansu. Wannan ɗan Bakwalo shi dai ya tsaya kai da fata cewa wannan yarjejeniyar zaman lafiya, wannan sulhu, ba shi ba ita. To idan ka kalla, mutum ne wanda a gabaki ɗayan rayuwarsa yaro ne, shekararsa 27.
27.
27, amma ɗan Bakwalo shekararsa 27 har Allah ya karɓi rayuwarsa, amma yana da mata guda huɗu da 'ya'ya guda 12, wanda kuma a yanzu ma a lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa wani ta'addanci yake ƙoƙarin shiryawa.
Shi ɗan Bakwalon ko A lokacin da aka kashe shi.
Ƙauyukan da suke kusa da Shinkafi nan ya gayyato kwamanda na bandit, commanders ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai guda shida, su tafi su je su kai hari. To Allah ya taimaka wa jami'an tsaronmu suka sami intelligence report, ka gane ko, da haɗin gwiwa da wata ƙungiya mai suna Zamfara Community Protection Guards, waɗanda aka fi sani da CPG, ka gane ko. To su bacin sun samu intelligence report, bayanan sirri daga wajen ma'aikata cewa ga ɗan Bakwalo nan yana ƙoƙarin kai hari, to shine suka je suka yi masa kwantan bauna. To kuma a wannan kwantan baunar da Allah ya taimaka musu, ba mutum 170 aka kashe ba, an kashe mutum ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai, mutum 182. Sannan da waɗannan kwamandojin guda shida da ya gayyato, kowanne daga cikin wannan kwamandojin zuwan amsa wannan invitation ɗin gayyata da ajalinsa itako. Sannan kuma ka ƙara da shi ɗan Bakwalo, kaga an tafi mutum 189, ka gane ko. To ni a Najeriya kaf, a dai yaƙi da ake yi da waɗannan bandits. Ka gane ko, ba a taɓa samun gagaruman nasara akan waɗannan 'yan ta'addar kamar wannan karan ba. To saboda haka, amma tambayar ɗaya ce, ka fuskanta ko, ƙasar da muke da rundunoni na sojoji, muke da barukoki na jami'an tsaro kala-kala.
Kuma ake ta kashe musu kuɗin ƙasa.
Ake ta kashe musu kuɗin ƙasa.
A je training, a yi allowance.
To ni bai kamata a ce a wannan gagarumar ni zan fi jin daɗi a ce talaka wanda kaga haƙƙin kare dukiyarsa da rayukansa ya rataya a kan wuyan jami'an tsaro. Ka gane ko, a ce kuma a'a, wannan gagarumar nasarar ba daga hannun jami'an tsaronmu ta fito da za a ce su ne directly ba, a kamar inda rahotanni suke cewa jawaban sirri aka sama. Ka fuskanta ko, wannan yana nufin cewa daga jami'an tsaro aka samu wannan bayanan sirrin.
Bayanan na DSS.
Ka fuskanta ko, amma kamata i drones da ake yin mistake a harba masu mauludi. Ya kamata a ce a irin yau itaso ififfike izo ifi waɗannan 'yan a waɗannan 'yan
A wancan taron da za a yi.
Wai barista, kana tunanin cewa idan da Action Agency aka ba wannan bayanin sirrin za a samu wannan nasarar ne?
ta'addar.
To shi kamar ma yana zargin ma da an samu wannan bayanan ba lalle zai iya fita a zargin da yake.
Kuma ka san su
Kuma abin da zaka tambaya, me isa jami'an tsaro na farin kaya suka ba wa 'yan sa kai wannan bayanin?
To kaga yanzu almisali abin da zai nuna maka shi wannan operation ɗin, ka gane ko, talakawan da suke shan wahalar wannan abin su suka yi abin nan, kamar inda rahotanni suke nunawa shi ɗan Bakwalo. Wannan, ka gane ko, is a very dangerous trend to ƙasar.
Alƙibla ce da aka bi mai haɗari.
Da za a ce talaka ba jami'in tsaro ba zai iya tsayawa ana fafata gumurzun yaƙi, musayan wuta, a yi awa 2 ana ɓarin wuta, awa 2 aka yi, wallahi abin da rahotanni suka ce awa 2 aka yi ana ɓarin wuta tsakanin 'yan ta'adda da su 'yan sa kai.
Awa 2 aka shafe. Da 'yan sa kai.
Kaga su kansu 'yan sa kai ɗin, in dai ba don taɓarɓarewar al'amuran tsaro a Najeriya ba, ta ya kai suka samu makami har za su fi waɗannan 'yan ta'addar superior power, wutar da tafi ta ƙarfin 'yan ta'adda?
Ba ka ganin jami'an tsaron ne suka taimaka musu?
Shi kansa shi kansa wannan ai wani haɗari ne, ka fuskanta ko, taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, la haula wala quwwata, da tsaro da fashi da makami ya shigo Najeriya bacin civil war ne. Bacin an gama yaƙin basasa aka samu proliferation of firearms, makamai suka yayyada a hannun talakawa, daga nan sai fashi ya shigo. To shi kansa yanzu in dai talaka za a ce ni da kai da wannan da kowa yana da bindiga da zai iya tunkara ɗan ta'addar da yake da RPG, ya iya tunkara ɗan ta'addar da yake da anti-aircraft, da ɗan ta'addar da yake da general purpose machine guns, da kuma wacce take, ka gane, AK-47. To gwamnati ya kamata ta yi karatun nanusu. Waɗannan mutane da suka tunkari ɗan Bakwalo, za ka gane cewa a cikin fushi suke. Shi ɗan Bakwalo, abin da rahotanni suke cewa, a ƙafa aka harbe shi.
Na. A kafa.
Saboda haka mutanensa suka so su evacuating, su ɗauke shi su kai shi su sama man magani, amma waɗannan fararen hula suka ci gaba da pursuing ɗinsa, suka ci gaba da bin su, suna da gargaza su, su je nan community ba wanda zai kula da su, gari gari saka aka dinga bin su har suka sami suka ce.
Suka ci gaba da binsa. Au, idan sun yi harba harba a nan sai aka ja ɗan Bakwalo aka mai da shi wani garin.
Suna retreating ne tunda suka fuskanci mutanen gari, ƙarfin wutar da take hannun mutanen gari ta fi tasu, sai suka dinga retreating suna ja da baya, su kuma suna bin su.
Eh. Fitowa. Ja da baya.
In suka je wannan ƙauyen su nemi ina asibiti, ina mai magani, babu. A ƙarshe har suka samu ɗan Bakwalo, suka daddatsa shi, suka cire makai.
Suka cin masa. Kai.
To wannan trend ɗin zai gaya ma mutanen nan a fusace suke. To amma ba wannan fusatar ɗaya ba. Ita gwamnati, ka gane ko, a dukkan wani society ko al'umma mai hankali, ita gwamnati ita take da dama, take da nauyi, take da haƙƙi ta kare rai, ta kare dukiya, ta kare alfarma, ta kare mutuncin talakawanta. Ba a ce wai talakawa ba ne za su dinga ɗamara da bindigogi masu aman wuta suna tunkara 'yan ta'adda. To ya kamata gwamnati ta farka daga bacci. Wannan abin ta wani ɓangaren nasara ne. Alhamdulillah, an raba al'umma da mugun iri. Amma kuma wani sa'in tashin hankali ne a ce talakan da zai fita noma, talakan da zai tafi kasuwanci, talakan da zai tafi ya koyar a makaranta, talakan da zai tsaya ya alkinta rayuwarsa da ta 'ya'yansa, a ce kuma ya bige da ɗaukar bindiga, cewa duk wani abu na ci gaban rayuwarsa ya dakatar da shi, ya shiga daji pursuing ɗin 'yan ta'adda.
Kuma ba biyan sa ake ba.
Ba biyansa ake ba.
Eh.
Ka fuskanta ko? Saboda ka san shi idan aka ce conventional.
Army ko kuma 'yan sanda waɗanda suke da akwai tsari da shauransu, zaka ga idan suka yi abu, zaka ga akwai chain of command da za a ce yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza. To amma mutumin da itin zira kuma ga makami yana ziga shi, ka fuskanta ko? To shi zai ɗau fansa ne akan duk wanda zuciyarsa ta raya cewa yana da hannu a wajen cutar da shi. Saboda haka gwamnati ya kamata ta ba wa al'ummar Najeriya cikakken tsaro da ba zai zamanto mu manomanmu da 'yan kasuwarmu an ɗauke su daga hanyar neman abinci da ci da al'umma da aiki na gwamnati an mai da su mayaka a dokar daji ba.
Kwamar mu dawo batu na biyu. A cikin makon nan ne hukumar tattara haraji ta ƙasa ta je kamfanin rarraba hasken wutar lantarki da ake cewa KEDCO a shaidu kwatar tasu, wanda suka ce suna zargin su da kuɗin haraji da suke bin su bashi sun ƙi su biya. Don haka ita hukumar tattara haraji sai ta rufe ofishin KEDCO din. Su kuma KEDCO da suka ga an rufe musu ofis saboda biyan haraji da ba su biya ba bashi, ba a ɗaga musu kafa ba, su ma sai suka tafi hukumar tattara harajin, su ma sai suka katse musu wutar lantarki, sun ce su ma ba sa biya. Hukuma da hukuma ta gwamnatin tarayya duka a nan Kano.
To Muzammil, wanda wata dirama ce ta abin dariya wacce na rasa gabar da zan kama ma in mata fashin baki. Wato abubuwa ne waɗanda guda biyu ne suke faruwa, waɗanda ba wai son kai za ka yi ba. Idan ka tsaya ka kalli matakin da ita hukumar haraji ta ɗauka, za ka iya cewa ta bi due process ko kuma ta bi ƙa'idoji yadda ya kamata akan ita yadda KEDCO ta ɗauka. Ita KEDCO, kamar yadda a kullum muke faɗa, tana da dokoki da ƙa'idoji na yadda za ta yi disconnect Eh, akwai dokoki da ƙa'idoji.
Ta cire ma wuta.
Kusan a lokuta da dama suna kaucewa wannan dokar, suna ɗaukan doka a hannu ne, duk da kasancewar mutane ba su san wannan ba. Ita kuma hukumar haraji ita ma tana da dokoki da ƙa'idoji, amma ita a ƙa'idarta sai ta fi dokar da ta tsara ta. Ta yaya ta bi dokar da ta tsara ta? Sai ta tafi kotu ta karɓo injunction.
Ita hukumar haraji?
Ita hukumar haraji sai ta tafi kotu sai ta karɓo oda. Oda cewa a rufe ofis ɗin KEDCO.
Umarni ta karɓo da
Umarni ta karɓo daga kotu. Kaga ta fi due process. Su kuma KEDCO sai suka ce to ai basussukan da suke bin ita kanta hukumar haraji yana da yawa ba kaɗan ba. To kaga su ba kamata yayi su bi due process, su bi ka'idar da dokar su ta tsara.
Su ma su je
Ka gane ko? Su ɗauki mataki a kai. Duk da kasancewar an kai gabar da kowa yana jin cewa ya isa ne zai ɗauki mataki da irin ɗan abin da yake hannunsa. Ka san idan ka kai ɗan adam bango ya rasa da me zai rama, to dole zai amfani da available resources da yake hannunsa wajen ya ga cewa ya ɗauki mataki domin ya ba kansa kariya ko kuma ya kare mutuncinsa.
Damarsa.
To wannan ita ce dagar da ta faru. Ni abin da nake gani ga ita KEDCO abu ne wanda ya kamata su tsaya su kalli abin ta fuskoki guda biyu. KEDCO dai ta ce tana bin bashi. Shin a duba a gani bashin ana amfani da mita ne suke mitarin abin da hukumar haraji ta sha ko kuma estimated bill ne? Ni kamar yadda nake gaya ba na kiyasi ne. Ni kamar yadda nake gaya maka, ni ba wanda zai ce yana bi na bashi na kiyasi. Ko kotu ya je ba zai nasara ba. Wannan bashi da zaka ce kana bi na barkate, kana bi na kaza, ni a waje na babu ne, saboda baka da ma'aunin da zaka auna ka gano kana bi na. A doka ba a san wani estimated bill ba. In ana magana estimate, ana maganar wani abu ne wanda ba shi da awo. To ba za ka bi ni bashi akan abin da baka da awo ba, ga barista nan yana kallon. Ka gane ko? Amma idan mita ta sa wa hukumar haraji, ta san wutar da hukumar haraji ta sha, saboda haka ta yi tracing evidence ɗinta da kyau, za ta bi ka'idoji na doka, ita ma ta ɗauki irin matakin da ta ɗauka. Amma idan aka tafi dagar a haka, ina tabbatar maka hukumar KEDCO da ƙarshe ba za ta ji da daɗi ba, saboda abubuwan za ka ga cewa kamar ba a bin su bisa ka'idar doka, duk da ban sani
Wani ya zo ya ce sata kai sata amsa kake bawa hukumar tattara haraji.
Ba sata ansa nake ba su ba. Ni abin da nake magana ban sani ba ai yanzu. Idan bill ne na ka, to ina ganin cewa babu wani kwakwaran ground da zaka iya cewa kana bi na bashi. Ni wannan ra'ayi na nake gaya ma, ni a estimated bill ba za ka iya cewa kana bi na bashi, saboda idan ina siyan kayanka, ka ya kamata ka kawo ma'aunin da zaka auna mu. In ka je kotu ka ce kana bi na bashi, magana za a yi ta hujja da wani awo ka gano kana bi na bashi. Ka gane me nake nufi? Ni ban san inda ake estimated bill ba irin kamar ƙasar nan kai tsaye. Estimated bill din ma na rashin adalci. Bari in baka wani misali. Shugaba Tinubu ya ce idan ya shekara 4 bai samar da wutar lantarki ba kuma ya soke tsarin estimated billing, kar a zaɓe shi in ya dawo tenuwa. Kaga shi karan kansa ya san cewa estimated bill baya kan doka. Da yawa mutane ba su gane ba. Ka manta da wani abu, ko da doka ce ta ce a yi shi, ko kuma rules na ita NERC, wato Nigeria Electricity Regulatory Body ko Commission da sauransu, ita ce ta ce za su iya estimating bill din mutane. To ka gane, ko da hukuma ta ba da instruction akan wani abu, idan instruction din ya ci karo da hankali da dokokin Najeriya, in ka tafi kotu za a iya rusa shi. Dokoki nawa muka je kotu na hukumomi da dama, kotu ta tsine waɗannan
So kake ka ce akan wannan bill din da suke turo mutane ba na mita ba za a iya zuwa kotu?
Ni baya cikin doka a wajena. Tsabtin ka je kotu ba za su yi scaling ba, ga barista Ka gane, wannan wata magana ce ta daban, amma ga barista nan, ko baka ba, ba wanda zai je kotu da ni akan estimated bill.
Gidanka ba mita ba ce?
Ya scaling a kotu, babu shi. Ga barista nan, babu, baka da ground. Ita kotu tana aiki ne da evidence, ka gane ko? Baka da ground, amma idan ka yi metering ɗina, ka sa min mita, sun da dokokin su na baya, tun da yanzu na ga kamar dokokin ana yawan caccanza su, kamar akwai son zuciya a ciki. Abinda dokar ta ce, they should meter you, su sa maka mita. Ba maganar wai ka zo kana wai billing ɗina akan kiyasi, ka gane ko? Akan kiyasi kuma ka zo ka bunƙasa kawai kai gyatsa ka ce kana bi na kaza. Ba fa ina gaya maka cewa KEDCO abin da ta yi wa hukumar haraji ba ta yi daidai ba, ta iya yiwa cewa da mita ta gano cewa tana binta bashi. Kuma ba wai sata ansa nake ba hukumar haraji ba, ina fashin baki ne abin da kowa ya kamata ya bi. Kaga hukumar haraji za ta iya zuwa da kanta ba tare da ta bi ka'idojin doka ba, ta zo ofis ɗin KEDCO ta kulle, ka gane ko? Amma me, sai ta bi ka'idojin doka. To kaga idan mutum yana son ya nasara a rayuwa, kowane irin abu, Muzammil, ya bi ka'idoji na doka, to aikinsa ba zai lalace ba. Ai su ba KEDCO ɗin da kake magana, indirectly sata ansan nake ba su. Ina nuna musu duk abin da za su bi ka'ida ta doka. Kuma ma'aikatan su kullum ina gaya musu cewa abin da za ku yi, ku bi ka'ida ta doka. Wato in kai tracing evidence ɗinka da kyau, kuma duk abin da za ka yi a Najeriya kana kan doka, babu da wanda za ka yi daga ba za ka yi nasara ba. Ai za ka sha mamaki, mun je kotuna da hukumomi da dama da dama na gwamnati wanda ba su yi nasara ba. Ba don komai ba, saboda mun yarda cewa dokokin Najeriya gaskiya ne, kuma idan muka tsaya muka yi tsayayya, ba wanda ba za su yi aiki a kansu ba. Ka gane ko? Ni abin da kullum nake kiran KEDCO shine ko me za ta tabi ka'idar doka. Transformer ta lalace, ku zo ku gyara, amma ba ku ban mutane da nauyin su je. Ka san kwanakin baya ina jin wani bayani da NERC ta fitar cewa wai duk waɗanda transformer su ta lalace, idan KEDCO ba su gyara ba, su kawo musu korafi. A daidai wannan lokacin transformer unguwar mu ta lalace. Da yan kwamiti suka zo suka same ni, nace a'a, ba maganar a tattara kuɗi, ku zo mu bi ka'ida sai sun siyo sun saka. A ai ni rigima zan je in je a zo a taɓata lokaci da sauransu. Nace UC shi sa ba za mu ko je ko ina ba. Dole za mu ci gaba da wahala. Aikinka kai aikinka, aiki na in yi aiki na. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda kullum nake goyon bayan mutane su biya kuɗin wutar lantarki, saboda wutan nan ba kyauta ake ba su ba. Amma babu dalilin da baka bani wuta ba, ka zo wai da kaka ce ka bani wuta sai na baka.
Ya wannan gaban ma yanzu kusan Kano ba wuta, ba a ba da wutar.
Babu.
Zaka je unguwa ga kwana 5, kwana 10 ba wuta. In an kawo minti 5 ce an
Babu, Muzammil, sai mayatar a bani kuɗi.
Kullum za su turo maka bil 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 a baka.
Sai mayatar. Kuma wallahi a Muzammil, ban gano wutan ma da ake bayarwa ba tana da matsala. Akwai bata da na siya nake sawa firiji da sauransu. Sai na gano firiji ya fi samun zaman lafiya, duk abin da yake amfani da compressor ya fi samun zaman lafiya da daidaito na wuta idan ka sa masa wannan wutar ta sola, in dai kana da inverter mai kyau, sama ma da Perfectly, ba rawa, ba motsi, ba wani abu.
Sai ga yana aikin sa lafiya.
Duk ya kamata a ce mun wuce irin waɗannan abubuwan, Muzammil, tun da ƙasashen duniya sun daɗe da manta da irin waɗannan abubuwan. Source na wutar lantarki baya cikin matsalar duniya a yanzu, Muzammil. Shi yasa aka kai gabar da a yanzu duk wata buƙata da kake da ita ta wutar lantarki, an yo tsarin da zaka iya samarwa kanka yadda za ta wadace ka. Kololuwar buƙatar ɗan adam dai shine amfani da AC. To yana da kyau mu gane, wani lokacin ba za ka ce su karan kansu KEDCO laifin su ba ne da wasu abubuwa, ka gane ko? Laifi ɗin gurgunni ina ɗora wa NERC. NERC a kullum ita nake kallon laifinta, saboda kusan zaka iya cewa babu tartibin tsari da jajircewa ta NERC wacce za ta yi aikinta ta sa wa Gencos, Disco, TCN ido, ta tabbatar cewa aikin kowa yana tafiya perfectly. Ka san cewa aikin KEDCO ba zai yi yadda ya kamata ba dole sai da TCN, sai TCN ta yi servicing ɗinsa yadda ya kamata. TCN aikinta ba zai yi kyau yadda ya kamata ba sai Gencos ta yi servicing ɗinta yadda ya kamata. Amma a lokuta da dama na sha faɗa a teburin nan, kusan fa TCN tana magana cewa wutar da take ba wa KEDCO, musamman ta Kano, ba ta iya ɗauka. Akwai lokacin da mai magana da yawun TCN yake magana an ba wa Kano megawatt 300 ne, a kan cewa an yi umarni a saki wuta a Kano awa 24, amma abin da KEDCO take iya ɗauka megawatt 134 take iya ɗauka. Daga ƙarshe ma ta dawo tana ɗaukan megawatt ƙasa da haka. Ka gane me nake nufi?
To me yasa ba ta iya ɗauka?
Saboda ai in ta ɗauka da yawa sai ta biya. To gwanda a ɗauka kaɗan, a ɗan daddatsa ta, a ɗan gutsutsura ta, sai kuma a dawo a estimated bill a karɓi kuɗi.
So kake ka ce rashin wutar da ake samu a Kano yana da alaƙa da KEDCO, ba sa karɓo ta gaba ɗaya?
TCN dai sun taɓa faɗa haka, kuma na taɓa faɗa a teburin nan. Sun faɗa cewa wutar da suke ba wa KEDCO ba sa iya karɓa. A yanzu haka suna da wuta a inverter su wadda KEDCO ta kasa karɓa.
Allah ya kyauta. Barista, ya ka kalli wannan dambarwa tsakanin hukumar haraji da hukumar KEDCO? Kowa ya je ya yi wa kowa aika-aika. Ko da dai kwamar ya ce ita hukumar tattara haraji ta bi ka'ida. Hukumar KEDCO ba ta biya ta kuɗin bashin ta ba da take binta na haraji. Ta je ta yanke mata kuɗa bayan ta karɓo umarni daga kotu. Ita kuma KEDCO ita ma ta je ta gimtse mata wuta.
To wato abin da rahotanni suke nunawa, ita KEDCO an biyo ta harajijjika har kimanin na shekara 6.
To.
E, wannan abin ya tunzura ita revenue suka je suka samu oda kotu, suka je suka garkame KEDCO.
Su ba sa biyan haraji, suke bin mutane a wasu.
Kuma headquarter da suka garkame a an hatta abin da rahoto yake cewa hatta security KEDCO to sun zama stranded.
Ma'ana ba su da abin yi a tsaye.
Ba hanyar da za su shiga, tunda main gate da za ka shiga, babban headquarters ɗinsu, an garkame ta. Motocinsu da suke fita a su tafi patrol an garkame a cikin headquarters. To saboda haka they are grounded, ka fuskanta ko? Wanda kuma su ma retaliation, ita dai abin da rahoto yake cewa KEDCO ita je ta ɗauko wa kanta da kanta ramuwa ta harkar garkame ko kuma datse wuta Ta ofisoshin Federal Inland Revenue.
Wutar da ta je.
To ni in ka kalli duk wannan dambarwar da take wakana, ba komai ba ne a ciki, ni za ka yi magana ce ta rashin dattako. Duk inda ake dattako, to ai bai kamata a ce haƙƙin wani yana hauhawa inda ba za a ɗauki nauyin da za a zo a sauke haƙƙi a kai ba. Ita Federal Inland Revenue idan ya tabbata cewa, ka gane, ana bin ta bashi, to ai bai kamata mai dokar bacci a gan shi da gyangyaɗi ba, wanda kaga ita rayuwar ta kan cokar ya dogara ne a karɓar kuɗaɗe a hannun al'umma da sunan haraji, ka fuskanta ko?
Na wuta.
To ko ya kamata suna daga cikin hukumomi na Najeriya da suke da kuɗi kuma da suke da wadata. To bai kamata a ce yau an same ta da cewa taurin bashi ba, wanda mu a koyarwa addinin Musulunci ma ai matsalil gani zulmun, taurin bashin wanda yake da wadata ba komai ba ne sai tsabagen jahilci. Ita kuma hukumar KEDCO, ka fuskanta, ita ma rayuwarta cutar ta dogara ne akan cewa ta karɓi kuɗi a hannun al'umma. Ko yaya kai mata kuskure baka ba da kuɗi ba, ba ruwansu da cewa kai tsohon ɗan albashi ne, ba ruwansu da cewa kai ɗan fansho ne, ba ruwansu da kai ɗalibi ne, kowaye kai, za ka tsinci magaribarka a Laraba za a yanke maka wutar lantarki. To kuma mutumin da yake shi ma ɗabi'arsa ce ta haka, bai kamata a same shi da cewa shi ma ya kasance mai taurin bashi ba, ka fuskanta ko? Kuma idan ka tsaya ka yi la'akari, ita hukumar KEDCO al'umma suna ta kuka da ita a jihar Kano, ka gane ko? Kano ya zama gari wanda ike, ka gane, in Bari in gaya ma, in a jirgin sama zaka sauko a Kano, in ka taso daga wani wajen, ka gane, jirgin ka yana tashi kana gano ƙasa, kana ganin haske, hasken fitilu daga sama ana gano shi.
Kullum ba wuta.
Amma Kano idan zaka sauka, inda ka ga cikin wani bakin rami zaka sauka.
In ka cire fitilun titi, amma gidajen al'umma ba komai.
Ba to kuma wannan adalci ne? Kuma ka je ragowar jihohi a Najeriya ba haka ake ba.
Wallahi ba haka ake.
Kuma ga wutar lantarkin nan, kuɗi za ku sa ku so, in ba za ku iya ba ku za ku ɗa, ka gane, a bawa waɗanda suke da will power, suke da ƙarfin kuɗi, suke da business strategy da za su iya sai da wutar su samu riba su gamsar da al'umma. Mutane zai a ever ready Su biya kuɗin wuta.
su biya.
In ka ba su wuta ba.
In ka ba su wuta.
Wallahi mutane sun waye yanzu, in dai ka ba su wuta za su biya.
Za su biya ka mana, ka fuskanta ko? Saboda ita wuta ta zama part and parcel ɗin rayuwar ɗan Najeriya. Ko menene sai da wuta. In kuma suka ki, wallahi tallahi suna nan suna zaune za su yi running out of business, saboda al'umma suna ta ƙoƙarin samowa kansu yadda za su yi su sama wa kansu warakar wutar lantarki.
Wallahi sola.
Saboda haka dan waɗannan abubuwan da ake wahalar da talaka, wuta, ruwa da makamancin haka, ai talakan Najeriya bai kamata i samu kamfar waɗannan abun guda biyu ba. Kada talaka ya samu kamfar wutar lantarki, kada talaka ya samu kamfar ruwan sha. In kuma duk gwamnatin da ta yi wa talaka wannan azabar, to ba ta yi wa talaka adalci ba.
Kamar a gurguje cikin minti 2, na ga wani rahoto da yake nuna cewa dangane da bashin da ake bin Najeriya yanzu haka, Bankin Duniya ya sake lamun cewa ya ba wa Najeriya bashin dala miliyan 65.
Tun da ka ce cikin minti 2, ita wannan dala miliyan 65, akwai wani project da za a yi ne ko wani aiki wanda ake kira da Sustainable Procurement, Environmental and Social Standard Enhancement, wanda zai ci kimanin kuɗi na dala miliyan 145, wanda shi Bankin Duniya shi ne ya yi umarni ko kuma ya ɗau alkawarin cewa zai ba da bashin wannan kuɗin a gabatar da wannan aikin. To a watan Jun na wannan shekarar shi ne ya tabbatar da cewa ya sahale a biya wannan kuɗin da ka faɗa yanzu. To akwai ragowar kuɗi da ake tunanin cewa a cikin watan Julai shi bankin zai ƙara bayarwa bashi wanda ya kai dala biliyan 1.6. Sannan a cikin watan Julai again zai ba da dala miliyan 300 a wani aiki da ake ce masa Solution for the Internally Displaced and Host Community Project. Wato Muzammil, idan ka tsaya ka kalli abubuwa da dama waɗanda Bankin Duniya da waɗansu abubuwa da waɗansu wannan hukumomi da suke ba wa Najeriya bashi da sauransu, zaka ga cewa kusan abin da gangan ne, Muzammil. Gwamnatin Najeriya in ta so za ta iya rayuwa ba tare da bashi ba. Ramukan beraye na cikin gida da na waje, sannan gwamnati ta yi cutting cost of governance, kashe-kashen kuɗi na banza. Wallahi Muzammil, a cikin shekara ɗaya za a biya bashi, sannan za a dawo a saisaita darajar kuɗinmu, sannan a yi wa al'umma adalci, wannan musifar da ake ciki a fita daga cikinta. Kar ka manta satin da ya wuce ko kuma sati 2 a teburin nan mun yi magana cewa ɓangare ɗaya na ƙasar nan ana zargi da wawashe tiriliyan 210 su kaɗai, Muzammil, wanda in ka dawo babban bankin Najeriya sai ka samu fiye da haka. Najeriya in banda Allah ya mata ƙarfin arziki, Muzammil, wallahi da yanzu waɗannan mutanen sun daɗe da kasarata. Kar ka manta a teburin nan na ba da misalin John Magufuli, Muzammil. A lokacin da take musu daɗi tsakaninsa da China, China sai da suka yi yunkurin bashi bashin dala biliyan 3, Muzammil. A lokacin ya ce baya so. Dawowa yayi ya toshe ramukan beraye na cikin gida da na waje, sannan ya hana kansa zalama da kalata da amfani da kuɗin gwamnati wajen gina kai da sauransu, wanda shugabannin Najeriya sun matsa akan haka, wanda shi ne yasa talaka kullum yake fadawa cikin yanayi na musifa iri-iri. An ba mu wannan bashin, amma kuma ana mana ma alkawarin nan gaba daga wata zuwa kaza za a ba da wani, daga wata zuwa kaza za a ba da wani. Tsarin dai da Buhari ya ɗora Babu, kullum ruwan kuɗin bashin ƙaruwa yake, kuɗin mu ƙara ƙarya darajarsa ake.
Kuma ba biyan kuɗin bashin ake ba.
Mutanen nan kullum tunanin su ya za a yi su matsi talaka. Kar fa su manta za a kai gabar da talaka in dai ka matse shi jinin ma ba zai fito ba.
Barista, kai ya ka kalli wannan bashi?
To ai
Yanzu bashin Najeriya fa ya haura tiriliyan 100 kamar yadda honorable ya sha faɗa.
To ai ba abin da zaka ci da shi waɗannan abubuwan sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma an kai mataki ne da ita Najeriya ta zama kamar bal a tsakiya, a doke ta ta nan, a ƙara dukanta ta can, wani ya ƙara dukanta ta can. A yanzu wannan bashin da ake cewa an ba wa Najeriya, wanda daga dukkan mai hankali wannan yana ƙara alamta maka cewa fatara, tsiya da musiba da wahala a Najeriya za ta ƙaru ta hanyar ciwo wannan bashin, ƙara ɗibga wa 'yan Najeriya nauyi. To kuma at the same time, ka gane, ran 1 ga watan nan kuma wasu sababbin alƙalma suke fitowa daga ita kuma hukumar ba da lamani ta duniya cewa Najeriya idan ba ta yi wa bajet ɗinta na shekara ta 2025 gyaran fuska ba, to tana dab da tsindumawa cikin halin financial crisis, shine taɓarɓarewa da rikita-rikitar abin da ya shafi harkokin kuɗi a Najeriya. To saboda haka kaga waɗannan abubuwan musibobin sun waɗan Najeriya yawa. Gwamnatoci da hukumomi, ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa talaka. Wannan bashin ya ishe mu. Bin wannan tsare-tsaren bankuna guda biyu wahalar da mu da ike ya ishe mu.
Akwai wani rahoto da ya fita cewa tsohon ministan sufuri Hadi Sirika, kamar yadda ake bincike, wani shaida ya je ya ba da shaida cewa shi Hadi Sirikan ya taɓa ba da kuɗi naira miliyan 1,300,000 ga Essa da wani kamfani da take aikin sufuri din za ta gudanar da wani aiki, kuma ba ta yi ba, amma kuɗin nan ya tafi a banza.
To Muzammil, in za a gudanar da bincike mai kyau irin waɗannan jagwal ɗin, in ka bibiyi jami'an manyan jami'an gwamnati, musamman ministoci, kwamishinoni a ƙasa da sauransu, za ka ga cewa sun maida shi al'ada, sun maida shi ba komai ba, harka ta nepotism, wato amfani da 'yan uwa da abokanan arziki domin a ci gajiyar wata kujera. Ina tabbatar maka wannan abin ya zama kamar ruwan dare a wajen 'yan siyasar mu Najeriya. Ba sa jin kunya kuma ba sa gane cewa waɗannan abubuwan sun saba dokokin Najeriya. Kuma inda gwamnati tana bibiyar su, Muzammil, ina tabbatar maka za a kama da yawa. Wato in ka kalli badakala da ake zargin an yi musamman a ma'aikatar sufuri a ƙarƙashin Muhammadu Buhari, ai tana da yawa. Ni a fahimta ta ma kamar ma an fi mai da hankali akan wannan issue ɗin da yake faruwa tsakaninsa da yarsa na ba da kwangila da sauransu akan fiye da sauran abubuwa. Ai babu abin da ya kamata a bibiya a hukunci a kansa sama da kawo jirgin ƙarya da sunan Nigerian Air, Muzammil. Wannan abin yana min ciwo, ya zuba wa da Najeriya mutunci. Duk sanda na ga wannan abin dariya abin yake bani. In ce babu ran da ma shugabanninmu za su gane cewa shugabanci ba wasan kwaikwayo ba ne, shugabanci ba abun wasa ba ne. Irin waɗannan abubuwan su ya kamata a biya, duk da kasancewar shi kansa wannan bibiyar da ake abu ne mai kyau, kuma inda za a yi tracing ɗin abin da kyau a yi hukunci kyakkyawa, ina tabbatar maka abu ne wanda zai taka wa waɗanda suke yi birki. Amma kamar yadda na gaya maka, ya zama ruwan dare a wajen jami'an gwamnati, wato nepotism ya kasance musu kamar ba komai ba. Kaga dai shine jigon cin hanci da rashawa.
Allah ya kyauta. Barista, me zaka ce akan wannan?
Ai kaga ni a fahimta ta, ai irin wannan babban abun kunya ne a ce yau mutum, ka gane ko, a ce da shi da yarsa da mijin yarsa da kuma kamfani da suka yi Tarayya ana zarginsa, ana gurfanar da su a gaban kotu da zargin sun almundahanar satar dukiyan al'umma har biliyan 1 da 'yan kai. Ai babu abin da kai wannan rashin girma da rashin daraja. Ka fuskanta ko? Kuma duk wani mutum ba wanda za ka yi wa fatan irin wannan abin ya faru a kansa. A ce yau da shi da familinsa da sirkinsa gasa ana tsaye a cikin dok akwatin waɗanda ake tuhuma masu laifi da cewa an almundahana, an ɗebi dukiyar al'umma biliyan 1 da wajen miliyan 400. Ka fuskanta ko? Wani irin tarihi ake son mu bawa kanmu? To saboda haka waɗanda suke samun dama a gwamnatoci ya kamata su dinga ganin cewa dukiyar da aka ba su ta al'umma amana ce, kuma su ji tsoron Allah.
To Allah ya kyauta. Kafin mu sallama, muna amfani da wannan dama a madadin shirin ɗaurin ɓoye muna mika saƙon ta'aziyya ga mai girma gwamna da mai girma sarkin Kano da al'ummar jihar Kano da 'yan uwa da ahali na Alhaji Aminu Ɗantata bisa rasuwa da yi. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya kyautata bayansa. Ban sani ba barista, me zaka ce?
A wannan rashi ba ƙaramin rashi bane ga al'ummar jihar Kano, wanda hakan ya haifar da gibi da zaka ga a kusa mai da gurbin wannan gibin zai yi wahala. Saboda in ka kalli abubuwa da ike yi na taimakon al'umma wanda ba zai misaltu ba. In ka je asibitin Malam Aminu Kano, hall hall da aka masu sunan Ɗantata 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 da kayan aiki irin na koda. Idan ka je asibitin kashi zaka ga akwai Ɗantata hall da ginin da gadajen da abu. Nan shekara 15 baya akwai ɗan uwana da yake ce mun kowane gado guda ɗaya ya fi naira 500,000. To zaka ga gadaje ne a nan hall ɗin sun fi guda 100. Wanda in ka kalli jami'ar Bayero, gine-gine gine-gine da ka gane mun yi dai rashin philanthropist mai taimakon al'umma. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Aikinsa na gari Allah ya sa a mizani, Allah ya yafi makurakuransa.
Amin, comrade.
Ka lissafa waɗanda kake wa ta'aziyya, ba ka yi wa teburin ɗaurin ɓoye ba. Tunda dai baba ana maganar ma'abocin shirin ɗaurin ɓoye.
Yana jin shirin nan.
Sosai.
Honorable Amanallah ya ce ya sha zuwa ya same shi yana ji. Adamu ma ya gaya min ya ce ya sha zuwa ya
Alhaji Aminu Ɗantata yana jin shirin ɗaurin ɓoye. Honorable Amanullah ya ce min ya sha zuwa gurin Alhaji Aminu Ɗantata, sai ya ce masa a shirin ku na ɗaurin ɓoye kun ce kaza, kun ce kaza, ga gyara ga kaza. Kwarai kwa ka tuna min.
Sosai kam, kaga ko ai shirin ɗaurin ɓoye kamata ka fara yi wa ta'aziyya kafin al'umma, shine a gaban ka. Allah gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya bada haƙurin rashin sa.
Amin ya Allah. To mai sauro, anan zamu dakata a madadin Kwamar Bello Basi Fagge da Barista Umar Usman Danbaito, sai kuma Honorable Amanullah Ahmad Muhammad da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Abba Haruna Idris a kowane mako yake tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.